Makkannahum fi ma in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in iz kanu yajhaduna bi ayati Allah. So duk kudinka da iliminka, kamar yanzu masu kafa hujja da cewa ai ƙasashen da suka ci gaba, su sun ci gaba, suna zaune lafiya, amma ba sa sallah, ya su musifa bata faɗa musu ba? Su ba su imani da Allah ba su imani da manzo Allah ba su imani da musulunci ba, amma kuma sun gyara garuruwansu, suna da wuta, suna da ruwa, suna da security, suna da kaza. Mu kuma nan gashi mun yi imani da Allah da manzansa da musulunci, amma kuma muna cikin talauci, muna cikin wahala, muna cikin kunci. Wasu kan kafa hujja da wannan, su ce me yasa to aka samu haka? Sai mu ce ba ku gane ba ne. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha. Kai ma da zaka ce ka ki imani da Allah da manzansa da musuluncin, duniya buɗe maka zata yi saboda ka cinye ta a nan. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ya. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Duniya dama haka ne. Duniyar nawa ce? In ka ji daɗin na minti nawa ne? In ka sha ni'imar ta kwana nawa ce za ta ƙare? To haka mutane ba sa gane jarabawa. Allah ya ce fa kuka kangare mun sai in ba ku duniyar. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Allah ya ce da kafirai da yawa za su yi fatan ina ma sun yi musulunci, amma Allah ya ce zarhum, basu, ya'kulu wa yatamatta'u, su ci su sha su ji daɗi, wa yulhihimul amalu, guri ya shagaltar da su, za ku sani. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathawal lahum. Kafirai suna ci suna jin daɗi kamar yadda dabbobi suke ci suke jin daɗi. Saboda haka ba a kafa hujja da mutum wai yana cin duniya ko ya samu duniya ko ya samu kwanciyar hankali. Ina ma kwanciyar hankali yake ba imani? Mutumin da zai je ya rataye kansa, mutum kaga ya rataye kansa. Duk a inda aka fi rataye kai, aka fi kashe kai da kai, ai ba ƙasashen musulmi ba ne. Ƙasashen da ba na musulmi ba su suka fi kashe kansu da kansu, saboda yawan masu kashe kansu. Wani ya je ya faɗa gaban tarago, wani ya hau sama ya faɗo, wani ya je ya tari mota, wani ya faɗa titi, wani ya je tsakiyar titi ya jika kansa da fetur ya cinna kansa wuta. Da gwamnati ta ga abin yayi yawa, sai ta buɗe ofishin kashe kai da kai. Gashi na rubuta, zo in kana son ka kashe kanka gashi, sai ka zo a baka fom ka ciki. Ta abin duniya ya min yawa, ina son na mutu, a ce to ga fom cike. Kenan ka cike suna na kaza, unguwa ta kaza, sana'a ta kaza, yan uwa na kaza, yan uwanka mutum biyu zo su sa hannu. Haka ne abin duniya ya dame shi, eh, saboda ba shi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba shi da hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ba shi da salatin annabi, ba shi da istighfari, baya sallah. Saboda haka sai a bashi fam ya cike. Kai sacin zaka gani, sai a bashi fam ya cike, shikenan sai a ce to ɗan uwansa su zo mutum biyu su sa hannu su ma. Shikenan gwamnati ta yi stamfi, sai a tura shi wajen pharmacist ɗin da zai kashe shi. In ya je ya zauna sai ce to wannan da zan baka a kwalba ka sha guba ne, kuma minti ɗaya za ka mutu. Farko in ka sha za ka ji jikinka ya ɗan yi ɗumi, daga nan sai ya fara girgiza, shi kenan sai ka mutu kawai. Kenan sai a bashi, sai ya gaggaisa da mutane musu barka. To kai mahaukaci ne za ka yi wannan? Haba. In mun samu daga Allah ne, in mun rasa daga Allah ne. Mu dama Allah ya gaya mana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarati. Za a jarabce mu a cikin abu biyar. To in an jarabce mu ya zami? Sai Allah ya ce wa bashir sabiri. Hakuri ake so mu yi. Saboda haka mu musulmi muna da juriya. Mutum zai asara ya rasa, amma kaga bai da wata damuwa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan. To kun ga nuna ƙarfi ko nuna isa ko nuna ana da shi ba shine ma'aunin cewa mutum yana kan daidai ba.
Kwallace kwallacen gari, kyawun gari, ba shi yake nuna ana kan daidai ko ana kan gaskiya ba. Guda haka ya ce suna kafa hujja da mutanen da aka ba su ƙarfi a cikin fahimta da kuma aiki a cikin mulki da dukiya da kuma matsayi. Sai Allah ya musu raddi kiya mun ba su dama cikin irin abin da muka ba ku dama, amma damar da muka ba su bata amfane su ba. Ma'ana da ƙarfin da ikon da mulkin da sarautar da isar duk bata yi musu amfani ba, don bata nuna musu girman Allah ba. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard. Allah ya ce duba duk abin da na cika duniyar nan da shi da sama da, amma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Amma da wannan ayoyin da gargaɗin da Allah yake turowa baya amfanin marasa imani. Wa in yara kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yaraw sabila rushd la yattakhizuhu sabila, wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila. Allah ce duk ayar da suka gani ta gargaɗi da jan hankali ba sa imani da ita. Wa in yaraw sabila rushdi la yattakhizuhu sabila, duk wata hanya ta shari'a in sun ganta ba sa ɗaukan ta daidai. Wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila, amma in sun ga hanya mara kyau sai su ce wannan ita ce daidai. Saboda haka Allah ya gaya mana komai a Alƙur'ani, ba wani abu da zai yaudare ka. Wa kanu min qabl yastafti.